Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ɗauki muhimman matakai domin inganta rayuwar al'umma. Ma'aikata a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta ƙara mai da hankali wajen inganta walwalarsu. A yau rahotonmu na cikin gida ya yi nazari akan matsalolin da yawancin mata ke faɗawa kan zigar ƙawaye da kuma illarta ga ma'aurata. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran na iya jefa fiye da mutane miliyan 30 cikin talauci a duniya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran mu Hausa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ɗauki muhimman matakai domin inganta rayuwar al'umma. Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne bayyana haka a yayin da ya jagoranci taron manema labarai don bayani kan nazarin zaman majalisar zartarwa karo na 39. A yayin taron, wanda ya samu halartar 'yan jarida daga kafafen yaɗa labarai daban-daban, kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen ci gaba a fannoni daban-daban da suka hada da ilimi, lafiya da samar da ayyukan yi.
Mai girma gwamna, a damuwarsa da rayuwa ta matasa, musamman yara da suka samu kansu a harkoki na banga da daba ta siyasa, mai girma gwamna kowa ya san shi baya cikin 'yan siyasa wanda yake ɗaurewa sabga irin wannan gindi, baya so kuma ya kyamaci abun kuma yana Allah wadai da abun. Mai girma gwamna a baya-bayan nan shi kaɗai ne gwamnan da zaka iya cewa a tawagarsa in yi zai yi tafiya babu motoci na irin waɗannan yaran 'yan daba. Gaskiya baya yarda da irin wannan bangar siyasar a bishi, saɓanin gwamnoni na baya duk muna gani motoci ma ake warewa na irin waɗannan yaran ake ɗaurewa harkar gindi. Mai girma gwamna baya so, ya samar da wani shiri mai suna Safe Corridor wanda nake jagoranta da sauran mutane, wanda damuwarsa mai girma gwamna da wannan tsarin ya ba da dama yau a wannan majalisa aka ware kuɗi kimanin miliyan 600 da ɗoriya domin fara shiri na farko na ganin an inganta rayuwar waɗannan matasa. Yara guda 1,000 yanzu a karo na farko za su ci gajiyar wannan tsarin, ta yadda za a yi kamfin nasu a waje ɗaya, za a killace su tsawon kwana 40. Za a yi ƙoƙarin abin da ake cewa rehabilitation, shine koya musu, saukar da su daga kan layin shaye-shaye, saukar da su daga dukkanin wata ɗabi'a da wani tsari da wani abu wanda ya kama da irin wannan abubuwa na banga, na daba, na siyasa, wanda daga bisani mai girma gwamna ya alkawarin kuma zai tallafa musu da jari, sannan daga bisani kuma a kora a kuma ɗorawa da wani kashin in Allah ya yarda. Zuwa yanzu yara guda 2,030 ne muka tantance, amma za a fara da guda 1,000 yanzu a ga yadda shirin zai kasance. Saboda haka muna amfani da wannan dama ƙwarai da gaske a madadina da sauran kuma waɗanda muke kula da wannan shiri na Safe Corridor Tudun Mun Tsira, mu gode mai girma gwamna saboda damuwarsa da kuma kulawa ta musamman da ya yi akan abin da ya shafi rayuwar mutane.
A ƙarshe, kwamishinan ya tabbatar da ƙudurin gwamnati na ci gaba da aiki tuƙuru domin cika alƙawuran da ta ɗauka ga al'umma, yana mai cewa ƙofar ma'aikatar a buɗe take ga duk wani bayani ko ƙorafi daga jama'a. Ma'aikata a sassa daban-daban na duniya na duba mahimmancin aikinsu da kuma fafutukar kare haƙƙoƙinsu yayin da ake shirye-shiryen bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya a Juma'an nan 1 ga watan Mayun 2026. Wasu daga cikin ma'aikata sun ce suna fatan gwamnati za ta ƙara mai da hankali wajen inganta walwalarsu, musamman ma ta fuskar albashi mai tsoka da kuma samar da kariya ga ma'aikata. A tattaunawarsu da abokin aiki Mujahid Wada, sun jaddada cewa koda suna fuskantar ƙalubale, za su ci gaba da ba da gudunmawa.
A matsayina na ma'aikaci, duk lokacin da aka ce wannan rana ta 1 ga watan Mayu, wato First May kenan, ta zo, mu mukan ji wani yanayi mai daɗi, kuma mukan ji cewa mun samu wani lokaci da muke sa ran jin wasu alherai daga bakin gwamnati ko kuma daga wasu ɓangarori na gwamnati waɗanda zai zama kamar albishir ne a gare mu.
Da zai taimaka mana a wurin ayyukanmu, sannan kuma rana ce wacce muke iya bayyana duk wasu abubuwa da suke ci mana tuwo a ƙwarya da wata damuwa da muke da ita wacce ta shafi ma'aikata. To muna sa ran kuma wannan abu da za mu bayyana, gwamnati ta ji shi kuma ta ɗauke shi a matsayin wani abu wanda za ta duba ta kawo mana wani gyara.
Wannan rana tana da farin ciki sosai ga ma'aikata da ma wanda ba ma ma'aikaci ba, wadda ake kiranta Workers Day. Abu ce muhimmanci ga ma'aikata wanda kuma muna alfahari da wannan rana a matsayin wani ma'aikata. Eh, muna da buƙatu sosai a gurin gwamnati mana da ta dubi irin yanayin da ma'aikata suke ciki a kyautata musu.
Kotun Kolin Najeriya ta kori karar da shugaban PDP tsagin Tanimu Turaki ya shigar, inda yake kalubalantar matakin rushe taron zaɓen shugabanninsu da aka yi a Ibadan. Yayin da yake sanar da matsayar alkalan, mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban 2025 a Ibadan rashin da'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya dakatar da su daga gudanar da babban taron jam'iyyar. Kotun kolin ta kuma soki ɓangaren Turaki game da zuwa kotun da bata da hurumi a madadin zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Saboda haka kotun ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke na haramta taron PDP a jihar Oyo. Uku daga cikin alƙalai biyar ɗin sun amince da wannan hukunci, yayin da biyu daga cikinsu suka ce kotun ɗaukaka ƙara tana da hurumi.
Kotun Kolin Najeriya ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Kotun Kolin Najeriya ta tabbatar da Sanata David Mark a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar ADC, inda ta kori ƙarar da Nafi'u Bala da ke kirarin shine shugaba. Wannan hukunci na nuni da kawo ƙarshen takaddamar da ta daɗe tana jan hankulan al'umma tsakanin ɓangarorin biyu.
Rashin karɓar kaddara bayan an kammala zaɓe matsala ce da ta yi katutu a tsakanin 'yan siyasa a Najeriya. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Wasu mutane da muka ji ta bakin su sun bayyana mana cewa duk wani ɗan siyasa da yake kumfar baki cewa bai ci zaɓe ba, to lallai yana ganin yayi asarar maƙudan kuɗin da ya zuba yayin neman kujerarsa. Sun kuma bayyana cewa rashin rungumar ƙaddara ce ke sanya ɗan siyasa su tafi kotu ko kuma su ɗau doka a hannunsu bayan sun faɗi zaɓe.
To ni abin da nake gani ya kawo wannan rashin kyakkyawan niyya a tun farko ne ba. Tunda in mutum ya yi niyyar zai yi taimako ne da gaske yake, ba neman kuɗi zai yi ba, to dan ya faɗi sai tara gaba. Amma saboda mutum dama kuɗi ya kashe ya je neman kuɗi, don haka dole ne tunda kuɗi ake biya ake ka biya ka shiga, don ka faɗi ko za ka kasa karɓar ƙaddara. Amma inda a ce irin yadda aka tsara ta take, ba abin da zai damu mutum. Tunda ƙasashen Turawa ga su nan, in sun faɗin ba tada hankali suke ba.
Eh, dalilin da yasa ba sa ɗaukar kadara, dama suna neman su ci zaɓe ne don biyan bukatan kansu. Kin san in suka tashi sukan kashe maƙudan kuɗi, suna tunanin su yi riba. So in suka faɗi a zaɓe, shi yasa ba sa ɗaukar wannan kaddaran, suna tafiya je kotu a yi nan a yi wa da sauransu don zai su samu da su abun nan. A taƙaice dai suna yi don biyan bukatan kansu.
Mun kuma ji ta bakin mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Kwamar Hamisu Ofan na Isa, game da wannan batu.
Ko akwai buƙatar su kansu 'yan takarar su zama suna da wani orientation, wani ilimi na yadda waye ya samu ƙuri'a kaza, adadi kaza, har ya nasara, waye ko in bai samu wannan ƙuri'ar ba, ya yadda bai yi nasara ba, ya haɗu a dafa wanda ci zaɓe domin a ciyar da al'umma gaba. To wani abubuwa ƙalubale ne masu tarin yawa da sai mun an haɗu an gyara su, kuma ya zama cewa ba laifi ba ne ba idan mutum an yi zaɓe yana ganin ba a mai adalci ko an samu matsala ya tafi kotu. Dokokin zaɓe sun ba da wannan dama, shi yasa ake kafa kotuna na Election Petition Tribunal, abu ya tafi har ga wato matakin kotun ɗaukar ƙara, har a kai ga mataki na ƙarshe, shine matakin zuwa kotun koli, wanda ƙarshe a wato yanke hukuncin shine hukuncin da babu wani abu da zai kai ga matakin ƙara ɗaukaka ƙara. To akwai buƙatar na farko a inganta tsarin zaɓen, wanda duk wanda shiga zaɓe ya san bai nasara ba, ya yi dama bai nasara ba, saboda ya san babu wani abu da aka yi na maguɗi. Wanda kuma ya nasara ya yi kawai yawan al'umma ne ya nasara, ba wajen ya yi wani arin gizo ko kuma ƙarin wato ƙuri'a ba. Abu na biyu, in ya kai ga matakin tafiya kotu, kotu na tabbatar cewa an yi adalci, an yi wato duba wato gaskiya da adalci da riƙon amana wajen yanke hukuncin waye ya ci zaɓe da kuma waye bai ci ba. Kada aka shigar da abubuwan na technicalities, wato sarƙaƙiya, an amfani da manya-manyan lauyoyi, an amfani da wasu abubuwa a ka ci baka ci ba, a ba ma wani wanda ba ma shine ya nasara ba. To akwai buƙatar gaskiya mu tsaya mu a tsara ƙara gyara tsarin dimokuraɗiyyar mu, ya zama cewa ana samun Wato kyakkyawa, ingantacce, sahihin zaɓe wanda al'umma ba su da haufi. Wanda ya nasara ya san bai nasara ba, wanda ya nasara ya san na ya nasara, kuma kai zama can wani lokacin tafiya kotu ma yana ƙara haifar da wasu ɗumamar yanayin al'amuran siyasa, kuma yana ƙara wato jagula demokuraɗiyyar ta, yana ƙara mai da mu baya, ya zama cewa kullum ci gaba muke irin na mai rijiya a demokuraɗiyyance.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani masani kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa a Najeriya, Aliyu Shamaki, ya ce kamata ya yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali kan magance matsalar tsaro ba kama-kama ba. Wannan sharhin nasa ya biyo bayan kalaman shugaba Tinubu cewa ai gadar matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita ya yi.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa kamar yadda kundin mulkin ƙasa ya ba da 'yanci, kowa yana iya faɗin albarkacin bakinsa. Sai dai idan muka kalle shi a batun cewar 'yan adawa na sukan lamiri ko kuma na kawo katsalandan ko kuma na ɗaurewa gindi, wato rashin tsaro ya zama shi ne ya zama sila ko dalili na rasa zaɓe na shekara ta 2007 da 2027. To waɗannan kalaman shugabannin ma da suka gabata sun faɗi irin waɗannan kalamai. Sai dai abinda za a iya cewa ko talakan ƙasa zai yi murna a cikin wannan kalamai na shugaba Bola Ahmed Tinubu shine idan har shugaban ƙasa ne ya gano cewa ko yake zargin cewa waɗansu gungun mutane da ake zargi, to ai dama shi ne wuƙa da nama take hannunsa na binciken ina waɗannan matsaloli da ta yi katutu wa Najeriya kusan shekara 17 'yan Najeriya bayi da tsaro. To idan har shugaban ƙasa ya gano ko yana zargin wasu da wannan, to sai talakan ƙasa ya ce tsakiyarsa ta tsinke a gindin kaba, domin shi yake da alhakin duk wani hukumar tsaro ta ɓoye da ta farin kaya da ta ɗamara da ta ruwa da ta sama, shi ne shugaban kwamandan harisawan ƙasa. Da haka shikenan yanzu a lalubo waɗannan mutane da ake zargi a gurfanar da su a gaban kuliya don a binciko inda magana take, talakan ƙasa ya samu sawaba, ya samu bacci da ido biyu. Amma abin so shine shi ma shugaban ƙasan kar ya tsoma siyasa a ciki, ya zama to ana yin abin ne kawai don zaɓen shekara ta 2027, domin talakan ƙasa ribarsa a cikin wannan haka shine ƙasar ta zauna lafiya.
Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana cewa ta samu gagarumar nasara a yaƙin da take da 'yan bindiga da manyan laifuka. Ta ce ta cafke wani da ake zargin jagoran 'yan bindiga ne, Audu Mai Kano, a ƙauyen Dan Makulu da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, tare da ƙwato makamai da miyagun ƙwayoyi da kuma kayayyakin sata a faɗin jihar. Wata jarida ta rawaito cewa jami'in yaɗa labarai na rundunar, DSP Yazid Abubakar, ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga manema labarai a ranar Laraban nan. Kakakin 'yan sandan ya ce an samu waɗannan nasarori ne a cikin mako guda da kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Muhammad Bello ya kama aiki a ƙoƙarin dawo da tsaro da kare rayuka da dukiya a faɗin jihar. Jami'an 'yan sanda ne suka gudanar da aikin tare da haɗin gwiwar sojoji biyu bayan sahihan bayanan sirri kan ayyukan wata ƙungiya da ke addabar mazauna yankin, musamman akan hanyoyin da suka hada da Ƙauran Namoda da Kasuwar Daji. Abubuwan da aka kato daga hannun waɗanda ake zargin sun hada da bindiga ƙirar AK-47 ƙirar gargajiya da alburusai da sauran bindigogin gargajiya da adduna da layu da wayoyin hannu da dama. To a nan ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kori wani jami'inta da ke da hannu a kisan wani matashi, Meno Ogidi, a yankin Effurun da ke jihar Delta a kudu maso kudancin Najeriya. Rundunar 'yan sandan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba ta ce an sallami jami'in mai suna ASP Nuhu Usman bayan kammala bincikenta, kamar yadda babban sifetan hukumar Tunji Disu ya ba da umarni. Wata sanarwa a ranar Laraban nan mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na rundunar, DCP Anthony Placid, ta ce an kama Ogidi mai shekaru 28 ne a lokacin da yake yunkurin aika wani saƙo da ake zargin bindiga ce da harsashi huɗu, lamarin da ya sanadin mutuwarsa.
Hukumar ta ce bayan samun waɗannan rahotanni ne aka ɗauki matakin mayar da binciken zuwa hedkwatar da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Sanarwar ta ce binciken yana cewa jami'i ASP Nuhu Usman ya aikata laifin da ya ci karo da dokokin hukumar na 237 da kuma amfani da makami ba bisa ƙa'ida ba. Abin da ya aikata rashin ƙwarewa ne da kuma karya rantsuwar da ya na kare rayuwar al'umma da dokokin ƙasa. Rundunar ta ƙara da cewa bayan kammala matakan da suka dace, za a miƙa jami'in da abin ya shafa ga hukumomin shari'a da suka dace da tuhuma. Mutane da dama suna danganta matsalolin da yawancin mata ke faɗawa kan zigar ƙawaye da kuma tasirinta ga ma'aurata, da ke danganta mutuwar aure ga tasirin zigar ƙawayen, kan yadda wannan mummunar ɗabi'a ke kawo cikas ga zamantakewar aure, musamman ma arewacin Najeriya. Wani fitaccen malami a Kano, Malam Kamis Idris, ya yi tsokaci akan wannan batu.
To, alal haƙiƙati, yawan ƙawaye yana daga cikin abubuwan da sukan jawo matsaltsalu a gidajen aure, musamman ga su mata. Duba da yanayin ba kowace ƙawa ya kamata a ce ana ƙawance da ita ba. Wata ƙawar mutuniyar kirki ce, amma wata ƙawar za ki ganta kawai 'yar abi yarima a sha kiɗa ne. Idan ta zo ta tarar da cewar kina gidan mijinki, kina zaune na lafiya da mijinki, rayuwarki tana ba ta sha'awa, to ƙarshe za ta dinga shirya wasu abubuwa ne wanda za ta ga ta fitar da ke daga wannan gidan ita don ta maye gurbi, ko kuma ta dinga jin hassada na cewar ya ke kika samu da ingantacciyar rayuwa, ita kuma ta samu akasin haka. Don haka za ta dinga shirya tuggu kala-kala don ganin ta kawar miki da taki walwalar a gida. Kuma wata har ta kai ga tana zuga ki ta ce ki wa mijin tsageranci ko makamancin wannan. Ƙarshe ki zo ki samu matsala tsakaninki da mijin, shi kenan aure ya lalace, ke kuma ki dawo kina da na sani. Don haka wajibi ne ga dukkan wata mace ta san irin ƙawayen da za ta yi mu'amala da su. Duk ƙawar da ta san cewar mutuniyar kirki ce, to ta riƙe ta a matsayin ƙawa mai abokiyar shawara wadda za su iya tattauna wasu matsaloli da ita, ba wadda kawai duk sanda aka tashi za ta dinga zuga ta ta yi abin da bai kamata ba.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran na iya jefa mutane miliyan 30 cikin talauci a duniya. Shugaban shirin ci gaban majalisar UNDP, Alexander De Croo, ya bayyana haka a gefen taron ƙasashen duniya masu ƙarfin arzikin masana'antu G7 a Paris, inda ya bayyana damuwa kan yadda rikicin ya jawo tashin farashin makamashi da takin zamani. A cewar sa, wannan tamkar koma baya ne ga ci gaba kan yadda aka ɗauki shekaru da dama ana gina tattalin arziki mai ƙarfi, amma cikin 'yan makonni kaɗan yaƙi ya rusa. De Croo ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa ko da yaƙin ya tsaya a makonni 6 kacal, mutane 32 a ƙasashe 160 za su shiga mawuyacin hali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen Afirka ta Kudu da Sahara da wasu a Asiya za su fi shan raɗaɗi sakamakon tsadar makamashi da ƙarancin taki, wanda ka iya shafar noma da rayuwar al'umma da jawo hargitsin siyasa da kuma raguwar kuɗin musaya na ƙasashen waje. UNDP ta ce muddin ana son rage tsarin ko kuma tasirin matsalar, ana buƙatar kusan dala miliyan 6,000 domin tallafa masu rauni, yayin da ake ci gaba da tattaunawa da asusun bada lamuni na duniya IMF da kuma Bankin Duniya kan matakan ɗauka. Farashin ɗanyen mai ya ci gaba da tashin gwauron zabi ba ƙaƙƙauta, inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba na ƙoli tun bayan da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Samfurin Brent, wanda shi ke zama ma'auni, ya ɗan haura da dala 126 akan duk ganga ɗaya, yayin da ake nuna damuwa kan tsawon lokacin da yaƙin zai ƙare. Wannan ya biyo bayan bayanan da aka samu na cewa Shugaba Trump na tattauna da shugabannin ɓangaren makamashi kan yiwuwar tsawaita rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran da zirga-zirgar jirage tsawon watanni.
Iran ta hana jiragen ruwa wucewa ta mashigar Hormuz, wadda ta ne kusan kashi 1 bisa 5 na yawan mai da iskar gas da ake amfani da su a duniya ke bi. Ƙungiyar kare 'yancin 'yan jarida ta duniya, wato Reporters Without Borders (RSF), ta ce 'yancin 'yan jaridu ko kuma 'yan jarida ya ragu zuwa mafi ƙasƙanci a cikin shekaru 25. Ƙungiyar ta alaƙanta ƙazancewar al'amarin da abubuwa da dama da suka haɗar da matakan da shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka kan 'yan jaridu da kafofin yaɗa labarai da kuma ƙasar Saudiyya da ta kashe wani ɗan jarida a shekarar 2025. Ƙungiyar da aka kafa a shekarar 2002 na amfani da matakai biyar wajen tantance girman matakin 'yancin manema labarai a ƙasashen duniya, kama daga take 'yanci mai tsanani ko tsaka-tsaki kuma kwatanta 'yancin. Ma'aunin wannan shekarar ya bayyana wani yanayi na duniya na takaita 'yancin manema labarai. A karon farko a tarihin ma'aunin shekaru 25, fiye da rabin ƙasashen duniya yanzu na faɗa cikin rukunin masu tsananin take 'yancin manema labarai. A cikin rahoton na shekara-shekara da RSF ta fitar a wannan Alhamis ɗin, ƙungiyar ta ce ƙasashe bakwai ne kawai a arewacin Turai aka sanya a matsayin masu kyau, inda Norway ta samu mafi girman matsayi, sai Faransa da ke matsayi na 25. Amurka na matsayi mafi muni daga na 7 zuwa na 64, inda ta shiga tsakanin Botswana da Panama. A fagenmu na wasanni, wakilin Mubarak Ibrahim Mandawari na ɗauke da yadda take kasancewa a fagen wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen wasanni. Yau muna ranar Alhamis. Idan muka fara da shedikwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, tunai hukumar ta sanar da cewa ta ƙara ƙulla alaƙa da hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA domin bunƙasa ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka, wadda ta haɗa da ɓangaren mata da ɓangaren matasa da kuma horas da masu horaswa har ma da alƙalan wasa. Idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, dan wasan Manchester United Kobbie Mainoo ya rattaba hannu a sabon kwantiragi wanda zai zaunar da shi a ƙungiyar har shekara ta 2031. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da kafa tarihi, inda a yanzu ƙungiyar ta fafata wasanninta na zakarin nahiyar Turai baki ɗaya ba tare da ta yi rashin nasara ko guda ɗaya ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi 1-1 a jiya da ƙungiyar Atletico Madrid, wasan kusa da na ƙarshe da aka fafata a filin Wanda Metropolitano da ke can Spaniya. A ƙarshe kuwa, karawar da aka yi tsakanin PSG da ƙungiyar Bayern Munich shine wasa da aka fi zazzaga ƙwallo a raga a tarihin gasar zakarin nahiyar Turai, musamman ma a wasan kusa da na ƙarshe. Yanzu haka dai akwai raguwar wasa guda ɗaya da za a fafata a ƙasar Jamus tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Kuma da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ɗauki muhimman matakai domin inganta rayuwar al'umma, inda kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana hakan yayin da yake bayani kan zaman majalisar zartarwar jihar. Mun ji cewa ma'aikata a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta ƙara mai da hankali wajen inganta walwalarsu, musamman ta fuskar albashi mai tsoka da kuma samar da kariya ga ma'aikata. A yau rahotonmu na cikin gida ya yi nazari akan matsalolin da yawancin mata ke faɗa kan zigar ƙawaye da kuma illarta ga ma'aurata. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran na iya jefa fiye da mutane miliyan 30 cikin talauci a duniya. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.